Shin ko kun san amfanin ɓawon lemon zaƙi ga lafiyar ɗan adam? Sunana Khadija Umar Muhammad daga Dala 360. Ɗan itace na lemon zaƙi yana ƙunshe da sinadaran vitamin C wanda yake da matuƙar amfani ga lafiya da kuma fatar jikin ɗan adam. Binciken masana kiwon lafiya na fannin kayan ciye-ciye da na sha sun bayyana cewa mafi yawan amfanin lemon zaƙi yana ƙunshe ne a cikin fatar bayansa. Na ɗaya, ana sanya ɓawon lemu a rana ya bushe domin yin amfani da dakakken garinsa wajen dakawa da sabulun wanka domin ganin fatar ɗan adam cikin yalwar lafiya. Na biyu, ga masu buƙatar jin ƙamshi a jikin gidajensu, ana tafasa busasshiyar fatar lemu domin ƙamsasa gida. Na uku, ga masu ƙurajen fuska, ɓawon lemu wata dama ce ta hanyar goga su a cikin fuska domin samun waraka daga ƙurajen fuska. Na huɗu, ɓawon wanda hayaƙinsa ke korar sauro tare da sa ɗaki yayi ƙamshi. Na biyar, ana kwaɓa garin ɓawon lemu domin shafawa a gashi a kwana da shi. Wannan dabarar tana taimakawa wajen korar amosanin kai da kuma karyewar gashi tare da tsaftace gashin. Na shida, ana jiƙa ɓawon lemu a cikin ruwa sannan a kurɓa, wanda hakan yake kawar da cutar ƙwarnafi da kuma tashin zuciya. Na bakwai, yin amfani da ɓawon lemu a matsayin abinci yakan taimaka wajen kawar da cutar asma. Na takwas, sakamakon amfani da ƙamshi na ɓawon lemu idan an tafasa shi yana da matuƙar amfani ga ma'abota shan shayi. Na tara, ɓawon lemu bai tsaya iya waraka ga cutar asma kaɗai ba, domin kuwa yana taimakawa masu hawan jini wajen tabbatar da ƙoshin lafiyar zuciya. Na 10, shaƙar ƙamshin ɓawon lemu yana kawar da ciwon kai tare da kawar da damuwa. Na 11, ga masu fama da warin baki, tattauna ɓawon lemu a cikin baki yana kawar da wannan warin bakin. Na 12, amfani da ɓawon lemu a wajen tafasa ruwan shayi yana kawar da nauyin jiki sakamakon sinadaran fiber da yake ƙunshe da shi.